Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu, tare da ni Muktar Haruna Aminu, wanda na canji Mahmud Usman, wanda ni ne zan ci gaba da gabatar da wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu. To, a cikin ƙoƙarin Arewa 24 na ganin cewa shirye-shiryenmu suna kaiwa ko ina, dama mun san suna kaiwa, to don mu ba da dama ga duk mutanen da suke kallon mu. Yau mun yi tattaki zuwa garin Bauchi, a inda a nan ne muka zo domin mu ɗauki shawarwarinku, ƙorafe-ƙorafe da tambayoyi waɗanda kuke da shi akan shirye-shiryenmu na Arewa 24, kama da ma'aikatanmu da yadda muke gabatar da shirye-shiryenmu. To, garin Bauchin Yakubu gashi mun zo, mutanen Bauchi, bismillah.
Wa alaikum salam, ni sunana Alhaji Abdullahi Muhammad, ciyaman na wannan kasuwa na Laushi Market da ke cikin garin Bauchi. Farko ina maraba da zuwan Arewa 24 wannan jiha namu mai tarin albarka da shauransu. Kuma ni abin da nake yabon su, shirin da yake burge ni, shirin nan da suka ware na musamman na ɓangaren yara shauransu, wanda kusan duk lokacin da kuke sa wannan shirin yara suna damuna akan cewa lallai lallai a kunna musu su ga wannan shiri na yara. Gashi kuma cikin ikon Allah kun zo cikin garin Bauchi. To ina mai ba ku shawari, a wannan gari namu na Bauchi kuma muna da yaranmu waɗanda suke son wannan shirin. Yana da kyau a ce ku zauna da yara namu na cikin garin Bauchi, su ma yanda suka saba suna kallon wasu a wasu wurare daban, a ce su ma sun gansu a cikin wannan tasha naku mai tarin albarka. Kuma daga ƙarshe ina ƙara yabo ma wannan Arewa 24 bisa ga irin shirye-shirye da suke yi na musamman na faɗakarwa da ilmantarwa, wanda birni da ƙauye da shauran wurare suke yabonsu kuma suke sauraron su, ba don komai ba saboda yanayin yadda suke inganta aikinsu da shauransu.
Assalamu alaikum. Sunana Dauda Galaje, ina jihar Bauchi ne kasuwan, kuma ni ɗan kasuwa ne, ina a Wunti, wata Laushi Shopping Complex. Gaskiya ni ma abucin kallon Arewa ne, kuma ina kallon program ɗinku suna burge ni, musamman yadda kuke gayyato mutane kala daban-daban, ba mutanen da kuka bar su a baya, musamman malamai da 'yan drama Hausa da sauransu, wanda dai yakan fa'idar da, wato yakan amfani mutane sosai, musamman ma ta wajen malamai ɗin wani sa'in kun ɗauko su da abin da yake faruwa, sukan tsaya su ba wa mutane shawarwari irin abubuwa hakan nan. To a gaskiya abin yana bani sha'awa sosai, yana tsaya yana kallon ku. Daman Arewa abin da ta rasa kenan, ta samu mutanen da da a ringa gaya musu abin da isar saƙon zai ringa isa ta wajen su. Saboda kaga mu mafi yawanci dai a kasan nan ina jin Hausa muna da yawa ba su jin Hausa ko ba gaba, don haka muna matuƙar farin ciki da wannan tasha naku. Allah Ubangiji ya taimake mu gaba ɗaya.
A to Malam Dauda Galajiye Bauchi, mun gode ƙwarai da wannan tambaya taka, ko in ce da gudunmuwarka da ka bayar a wannan tasha tamu ta Arewa 24. A babu shakka lallai kana kallo tare da kai da mutanen garin Bauchi gaba ɗaya kuna kawo wannan tasha. Tunda gashi kana magana akan malamai da ake sakawa suna wa'azantarwa lokaci zuwa lokaci, da kuma magana sutura da kake na inganta saka sutura ta Bahaushe. Babu shakka a cikin duk shirye-shiryenmu za ka ga yawancin kayan da muke amfani da su kaya ne na Bahaushe. Ba mu fiye sa kaya na aro na Bature ba. Kuma a bayan malamai da ka gani suna wa'azantarwa, akwai tarihin tabi'un, akwai tarihin salihin, akwai tarihin manya-manyan malamai na musulunci da ake ta sakawa, waɗanda suke faɗakar da mutane, suna nuna wa mutane yadda malaman nan suka taso da kuma har yadda lokacin a rayuwarsu ta ƙare, da kuma ilimi da muke ta samu daga gare su. Babu shakka za mu ci gaba da kawo irin waɗannan domin wannan tasha domin ku muke yi, babu abin da muke yi don kanmu, muna yi domin ku ne. Ku ci gaba da kallon tashar Arewa 24.
Gaskiya tashar Arewa kan ban da tambaya kan, sai dai kan ina jin daɗin kallon tashar Arewa, musamman ma wannan shiri da ake yi na Hausa Hip Hop. Wannan hiran baya wuce ni, ko ina nake dole sai na dawo na zauna in dai za a yi wannan shirin. Daga shi kuma sai Alawar Yara. Wannan shirin suna ƙayatar da ni, don haka shi yasa ba sa wuce ni.
Sunana Abdullahi Muhammad Dambam, ni kuma mutumin Dambam ne, amma aiki ya kawo nan Bauchi. A gaskiya akwai shawarwarin da ya kamata na ba ma gidan talabijin na Arewa.
Na farko za mu iya cewa kuna wakiltar Arewa ne. Ita kuma Arewa an santa da al'adu masu nagarta da addinai masu inganci. Shawarar da za a bayar shine na farko a ci gaba da inganta al'adun mutane waɗanda suke da muhimmanci, a kuma ci gaba da faɗakar da mutane ɓangaren sana'o'i, a kuma ci gaba da wayar da matasa dangane da zaman banza. Saboda duk wata matsala da kake samu yau a ƙasa, rashin aikin yi da rashin zaman kashe wando da kuma rashin karatu shine babban abin da yake haddasa mana matsala a tsakanin matasan mu a Arewa. Amma kuma dangane da shirye-shiryen kan gaskiya shirye-shiryen gidan talabijin na Arewa suna ƙayatar da mu kuma muna kallon su kuma muna jin daɗin duk irin shirye-shiryen da kuke watsawa.
Assalamu alaikum Malam Abdullahi Muhammad Dabban, mun ji shawara ko kuma in ce saƙon da ka turo mana. A shi dama tashar Arewa 24 an kafa ta ne dama don farfaɗo da al'adu musamman da aka manta da su da kuma zaburar da matasa a harkan sana'o'i da kai magana akai. A don haka ne ma muke da ɓangare ko kuma in ce sashi a cikin sashen Gari Ya Waye inda muke hira da mutanen da suka samu nasara musamman a harkan sana'o'i don matasa su gani kuma su koyi ko kuma in ce su ya zama musu izina ko kuma fitila wadda ta haska musu yadda za su suma su zama sun dogara da kansu. Insha Allah kuma za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun farfaɗo da al'adun da kuma bunƙasa harkan kasuwanci musamman domin matasa. Mun gode.
So shirin da ya fi burge ni a Arewa 24 shine shirin Gari Ya Waye wadda Salisu Ma'azu ke gabatarwa. Sai kuma na biyunsa Babban Zaure.
In ka ce maganan burgewa ma a Arewa 24 ka takaita tashar daraja. Saboda ni abin da na ɗauki Arewa 24 na ɗauke ta ci gaban duniyar Hausa ne kuma ci gaban duniyar Bahaushe. Don haka ban ɗauki Arewa 24 a matsayin kawai tashar TV ba. A'a, na ɗauke ta ne a matsayin makaranta domin ina ganin abubuwan da a ƙasata ne kuma yare na ne amma wasu da yawa ban san su ba. Tun Arewa 24 nake ganin su nake fahimtar su. Don haka ni a wurina Arewa 24 ita ce the best TV da nake kallo. Ba ma ni kaɗai ba, hatta iyalina da ban damu da satellite ba. Amma tun da aka samu tashar Arewa 24 shikenan gidana kowa Arewa 24, kowa Arewa 24. Yanzu Arewa 24 ita ce the best tashar da muke kallo da iyalina.
Tabbas Malam Haruna Aliyu Ningi, tashar Arewa 24 makaranta ce. Musamman in ka ɗauki shirye-shiryenmu, za ga shirye-shirye ne wanda suke ilmantarwa ƙwarai da gaske. Kuma kasancewan tashar Arewa 24 babbar tasha ce da take yaɗa Hausa a duk duniya, wannan wani babban ci gaba ne a tattare da mu. Dangane da ilmantarwa, ka ɗauki kamar shirye-shiryenmu da dama, in ka ɗauki kamar drama da muke gabatarwa Daɗin Kowa, za ga akwai ilmantarwa a cikinsa ta yadda za ka zauna zamantakewa tsakanin ƙabilu daban-daban da al'umma da sauransu. Za ga nan ma wani abu muke kawowa wanda zai nuna yadda za mu zauna da junanmu lafiya. Sannan ka ɗauki kamar shirin harshe shi kansa, wanda abu ne da ya ƙunshi abu da ake sa akan Hausa. Za ga kusan abubuwa ne wanda gashi kana cikin ƙabilan Bahaushen, amma za ka ga ana fito ma da wasu abubuwa wanda shekara da shekaru ma baka san su ba, sai a lokacin za ka san su, ka ƙaru da su, ka fahimci me ake nufi. Wani abin ma in aka yanko maka wata karin maganar ma sai kai baka ma taɓa jin irin ta ba, amma a wajen da yake an samu ƙwararrun malamai wayanda ba ma digiri ɗaya biyu ne da su ba, ka same su malamai ne hazaƙaƙu a jami'o'in da ake alfahari da su a yankin na arewacin Najeriya, za ga zo su ilmantar da mu, su ƙara mana sani akan abubuwan da ba mu sani ba. To tabbas Arewa 24 tasha ce wanda za mu yi alfahari da ita kamar yadda ka faɗa, ba ma kai kaɗai ba ma ga al'umma gaba ɗaya ma a duk inda suke, domin irin saƙon da muke samu na ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Da haka sai dai ce ka ci gaba da kasancewa da Arewa 24, ba ma kai kaɗai ba ma har da al'ummar Ningi gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Suna na Sagir daga jihar Bauchi. Na kasance ina bin wannan tasha namu na Arewa 24. Ina kallon duk irin shirye-shiryen da kuke yi, wanda kuma wannan shirye-shiryen suna kan hanya masu suna ilmantar da mu, suna faɗakantar da mu, suna kuma nishaɗantar da mu. A cikin shirin da ni na fi so wayanda suke fi nishaɗantar da ni sun kama duk sauran suna shirye da ni, amma wayannan guda uku shine wanda na fi son su, wanda nakan ba da lokaci na kansu sosai. Na farko shine shirin Hip Hop.
Da na biyu kuma shine wannan shirin da kuke daga masu saura, daga masu kallon mu, sai kuma shirin Daɗin Kowa. Wannan shiri guda uku ina ji da su sosai, ina duk lokaci ina kasance ina ba su concentration ɗina akan daidai wannan time da za a yi wannan program ɗin. Gaskiya muna jin daɗi.
To, Malam Sagir Bauchi, gaskiya mun yaba da wannan yabo da kai, kuma a wajen mu abin alfahari ne kasancewar kana ɗaya daga cikin ma'abuta kallon wannan tasha ta Arewa 24. Ya kasance ka lissafa shirye-shirye kusan kamar har kala uku, kuma Daɗin Kowa ya kasance ɗaya daga ciki. To, alhamdulillahi mun yi matuƙar farin ciki kuma mun ji daɗi. Kuma ɗan abin da zan ƙara faɗa a nan shine a ci gaba da kallon ita ainihin tashar Arewa 24, musamman shi ainihin wannan shiri na Daɗin Kowa, kasancewar don ku matasa ake yin wannan shiri. Ya kasance har kullum kuna amfana da shi, wato kuna ɗaukan darussa ta yadda za ku yi ƙoƙari ku inganta rayuwarku. Tabbas mun yi farin ciki kuma mun ji daɗi. Ina maka fatan alkhairi da fatan cewa mutanen Bauchi za su ci gaba da bamu haɗin kai da goyon baya. Na gode.
To daga wannan ansa wadda Salisu T. Balarabe ya bawa Sagir Bauchi a game da shirye-shirye guda uku da ya ce yana jin daɗin su kamar H Hip Hop da Daɗin Kowa. To daga masu kallon mu dama wannan shiri gashi dai shine na daga masu kallon mu, mun gode. Daga nan za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda mun samu saƙo daga Hurairata Baba. Ta ce, Assalam Arewa 24. A gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, musamman shirin Gari Ya Waye da Kyautata Rayuwa da Daɗin Kowa da kuma shirinku na kundin Kannywood yana burge mu. Da gaske, Allah ya ƙara muku basira da kuma ɗaukaka, Allah ya taimaka, amin. Amma don Allah ku dinga sa mana fina-finan da kuke kwaɗaita mana a fitattu 10 na kundin Kannywood. Daga Hurairata Baba.
To, salamu alaikum Hajiya Huraira Baba. Mun ga saƙonki da godiya da kike mana da kuma fata alkhairi. Gaskiya wannan shiri namu na fitattu 10 ba shi da hurumin da zai ɗauko muku shirye-shiryen da ko kuma ce fina-finan da wannan gida na Arewa 24 ba su siya ba, su haska muku ko kuma ku gansu. Duk shirin da kika ga mun buga shi a cikin fitattu 10 na kundin Kannywood, shirye-shirye ne da suke kawo mana su daga waje a matsayin talla, wanda ba wai kuɗi muke karɓa ba, kyauta muke yin su a cikin wannan gida. To don haka idan muka saka su, ba wai muna nufin za mu ɗauko wannan fim ɗin ba ne bayan mun gama wannan fitattu 10 ɗin kuma mu nuna muku su. A'a, shirye-shiryen dai da muka saya, fina-finan da muka saya, su za mu ci gaba da nuna muku su. Idan waɗannan fina-finan sun fita kasuwa su ma sun yi kyau, har kwalitinsu ko kuma in ce ingancin ƙarfin hotonsu da sautinsu ya kai a nuna a gidan wannan talabijin na Arewa 24, to za mu bi su mu siyo mu kawo mu haska muku domin ku nishaɗantu kuma ku ji daɗinsu. Mun gode.
Sai saƙon Usad Abokan Daura ya ce, ina da shawara zuwa ga wannan dandali mai albarka. Shawara ta ita ce, wai me yasa ba a koya girki na masu ƙaramin ƙarfi ne? Na ga akasari irin girkin da ake koyarwa kaya ne masu tsada, babu irin na talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Ya kamata a dinga koya mana irin abin da kowa zai iya yin cefanensu, don a gaskiya kayan cefanen da tsada, ba kowa ne zai iya saya ba. Da fatan za a duba wannan ƙorafi nawa. To, Malam Suleiman Dini, mun ga saƙonka na maganar jinjina da kaiwa Arewa 24, ka kuma bayyana cewa kana jin daɗin kasancewa tare da Arewa 24. Bayan haka ka sake magana akan cewa wannan tasha ta Arewa 24 kamar Allah ya kare ta daga magauta, to mun ji daɗin wannan addu'a. Sai kuma tambayar da kai ta cewa yaushe Arewa 24 za ta dawo Libya. To in baka manta ba, a shirye-shiryen baya an faɗa cewa sakamakon sauka daga tauraron ɗan adam na Nilesat, tashar ta koma tauraron ɗan adam na Eutelsat. Saboda haka duk inda babu zuwan wannan Eutelsat wanda ake kamawa a frequency na 10804, to akwai tashar dande ta sa a samu ko ina a kalle ta, to ana ɗorawa a kan YouTube. Saboda haka idan ka bi tashar YouTube Za ka samu duka shirye-shiryenmu na kowane sati, duka shirye-shiryen da ake yi a kullum, waɗannan shirye-shirye ana ɗora su. In ka je tashar YouTube za ka same su. Saboda dai ku masu kallon mu a duk inda kuke, kamar yadda aka faɗa, ƙasar Hausa ba wai Najeriya kawai da arewacin Najeriya ba. Akwai Hausawa a Nijar, akwai Hausawa a Chadi, akwai Hausawa a Libya da ko ina kamar inda kake nan Tripoli, Libya. Saboda haka muna gaisuwa, muna godiya ga mutanen Tripoli da kai kuma mun gode, a ci gaba da kallon tashar Arewa 24. Suleiman Dini ya ce, "Gaba dai gaba dai Arewa 24, Allah ya ja zamaninku, a gaskiya aikinku yana kyau, ina jinjina muku 100%. Allah ya ƙara hazaƙa da kuma kare ku daga sharrin magauta. A gaskiya ina son kasancewa tare da ku, musamman yadda kuke kawo mana irin waɗannan shirye-shirye. Saƙo daga mai ƙaunarku Suleiman Sa'idu da ke zaune a Tripoli, Libya." Amma ko za a dawo mana da Arewa 24?
Jama'a, Assalamu alaikum. Malam Usad, ina fata kana kusa da akwatin talabijin ɗinka domin samun amsar tambayarka da kai na cewa mai isa wannan dandali baya yin abinci na masu ƙaramin ƙarfi. To ina ganin dai Usad, baya can dai kaɗan baka zo ka kalli wannan shiri namu ba, domin wannan dandali namu ya taɓa abincin masu ƙaramin ƙarfi lokacin da aka yi kunu, aka yi ɗan wake da mai da yaji. Ya zo kuma wani bin an samu faraga tun da ba kullum ake zama a yanayi ɗaya ba. Ya taɓa kuma an yi wa shinkafa kala, an sa mata kaza domin a samu sauyi, a ji ɗanɗano, a yi taɓa kalashi. Saboda haka da fatan dai za ka ci gaba da bibiyar wannan shiri namu, wata ran za ka yi karo da alala da mai da yaji, za ka yi karo da abubuwa da dama namu na talakawa. Ina fatan ka gamsu. Kuma abinci kowane iri ne, ko na talaka ko na mai kuɗi, a matsayin mai yin abinci wanda ya iya ya karanta, dole ya mai da abinci ya zama wannan ɓangare bai rinjayi wannan ɓangare ba. Ma'ana shi shinkafa, dawa, gero, carbohydrate kenan, bai rinjayi nama, kifi, madara da sauransu ba. Duka wanda ya rinjayi wani, akwai cutar da za ta zo ta kama wani. Saboda haka shi yasa wannan sai ya zama dole in zaka baya ya zama da ganye da alal aƙalli nama, kifi, wake ko wani abu da kuma shi carbohydrate din, don kowanne mazauninsa yake a jiki. Saboda haka za mu rakito wannan, mu rakito wannan, mu rakito wannan, mu haɗa mi. In baka manta ba ko kuma in ka tambayi waɗanda suka ga ɗan wake, za ka gani an yi ɗan waken nan ne da mai da yaji, ɗan waken gujiya da wake, wake da gujiya danginsu ɗaya. Kaga an samu protein, an haɗa rogo an samu carbohydrate, an haɗa mai aka kuma ɗan yanyanka masa abubuwa wanda aka ci hakkantu aka saka masa. To ina fata dai ka gamsu. Bisalam.
To daga wannan ansa za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku ɗan tsaya a gaban akwatunan talabijin ɗinku, ba daɗewa za mu yi ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda za mu ɗora.
Mai kirki, mutumin ne mai arziki, ga shi nan ya zo gidana, zan koya masa inda ana ci abarba da ayaba da kayan marmari duka na daga Ogbomoso, Yarbawa, ƙasar Yarbawa.
Wannan jarumi gaskiya muna alfahari da shi a ma'aikatarmu gaba ɗaya, wato Arewa 24. Tarihin Arewa 24 ko labari ko fim na Daɗin Kowa da muka sani ba zai cika ba in baka ambaci sunan Sallau ba. Saboda duk wanda ka ambata a cikin Daɗin Kowa ya san waye Sallau, ya san rawar da yake takawa, ya san gudunmawar da yake bayarwa a Daɗin Kowa da drama team da Arewa 24 gaba ɗaya. To muna alfahari da wannan rana da Allah ya nuna mana ranar ɗaurin aurensa, kuma Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko muka halarta don mu zo mu taya farin ciki na ɗaurin aurensa, abokanansa na abokanan aikinsa, a matsayin mu na abokanan aikinsa. Allah muna roƙonka ka sanya alkhairinka a cikin wannan aure.
Ni ce Aisha daga Makka. Mun yi farin ciki da wannan biki da aka yi. Ni ce halar shi, ƙanwar uwar shi, na zo daga Makka saboda bikin Umar Digiri. Ina gaida ku, duk wanda ya zo ya koma lafiya. Ina gaida ku dukan ku, na gode, na gode, na gode. Ni ce autarsu.
Wannan taro da aka yi, Allah ya kai kowa da kowa gidansa lafiya. Yadda muka sa albarka abin ya zo mana a sa'a, to Allah ya ɗorar da shi, shi kuma Allah ya bashi abin da zai ci da shi. Allah ya kawo musu zaman lafiya madawwamiya, Allah ka buɗa mai, ka kwallala mai, Allah ka kuma ɗaukaka shi. Wa'annan baƙi da suka zo daga Saudiya, Allah ya mai da su lafiya. Allah ka mai da su lafiya. Wannan marar lafiya da ya zo mana, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Yadda suka zo lafiya, Allah ka mai da su lafiya. Wa'annan jama'a gabaki ɗaya, da wanda ya zo da wanda ya mana fatan alheri, muna godiya, Allah saka da alheri.
Ni ce Asabe, yayar Fatu. Ina murna da wannan aure, ina farin ciki da shi. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa a zauna lafiya. Allah ya sanya alheri.
Assalamu alaikum, ni ce Jamila. Allah ya sanya alkhairi, Allah ba da zaman lafiya. Allah sa an yi sa'a.
Mun zo bikin Alhaji Umar, muna nuna farin ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya tima mu ya ka sama 30 ba mu gata ba, na Allah ya kaddara saduwar mu ita Hajiya Hainaya. Allah mun maka godiya, Allah maka godiya. Wannan biki da aka yi, Allah sanya mu albarka. Allah ya sa a zaman lafiya, a samu zuriya ɗayi ba. Allah kuma ya kawo sa hanyar zama cikin aljanna mu wannan buƙata. Allah ka sanya alkhairi, ka sanya alkhairi. Allah ka fitar da duka sharri cikin wannan aure, Allah ya kare shi. Alkhairi cikin wannan aure, Allah ka sada mu da su. Ya zama mu da Allah ya kawo ta, Ubangiji Allah ka mai ta gida lafiya. Allah kai ta gida lafiya. Allah ya musu albarka da yaranta. Allah ƙara musu buɗi. Abin da suke yi na duniya na alkhairi, Allah sa har gidan aljanna. Allah tabbatar mana alkhairi da alkhairi, zama lafiya. Assalamu alaikum.
To masu kallonmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Masu Kallonmu.
Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu domin mu ci gaba da kawo muku irin wainar da ake toyawa a gidan talabijin ɗinmu na Arewa 24 mai albarka. Har kullum dai ku sani cewa jin daɗinku shine burinmu. Mun gode.